أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, abinda nake so in ce da yan uwa, kar ku ga muna yi wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi nasiha da ba da shawara, ku ɗauka wannan abun murna ne a gurin ku, ko wani abun dariya ne, ko abun zuwa gefe ne, a ce yanzu ga sunan suna ji da kansu. Bal ma ɗabi'ar sunna ce a yi wa mutum ishara a inda ya yi kuskure. Amma duka shawarar da muke bai Dr. Idris Abdulaziz, musamman dai ni a ɓangare na, Allah ya sani ban taɓa yi masa raddi ba, wani abu da yake da suna raddi. Abin da nake cewa, salon da awarsa ne ya kamata ya bambanta da na ƙananan mutane. Kawai wannan ita ce nasiha ta gare shi. Saboda haka kar ku ɗauka abin murna ne a naku ɓangaren, bal inna ma abin da yake a tare da ku na baƙar aƙida da mummunar aƙida yana nan yana cin ku. Kuma duk shawarar da muke ba dakta, muna ba shi shawara ne a babin neman kamala, ba haramci ya aikata kai tsaye ba, bai faɗi wata kalma ta fasikanci ba, ballantana wani abu da ya kai shirka ko kafirci. Duka babu wannan a cikin abin da ya faɗa ko yake yi. Don haka muna ba shi shawarwari ne a wajen nema masa kamala. Duk wanda yake a gindin dakta ko yake a nesa yake son dakta, ya tabbatar da cewa kamala da cikar mutunci irin na manya-manyan malaman ƙasar nan tsarekunsa, to babu shakka idan yana da wani, to a ɗaya ɓangaren ya sillar da wani. Wannan ne yasa muke ba shi shawara don kamalarsa ta cika, amma ba don dakta yana da wata matsalar da ku za ku koma gefe ku mana dariya ba. Ba ku isa wallahi. Shehunanku da manya-manyan malamanku, ai su kwata-kwata ba su sunnantawa kansu amma faɗa musu kuskurensu ba. Duk wani malamin ɗariƙa, idan ka ji kuskurensa an faɗa, to sai dai a ji wannan kuskuren a bakin wanda suke a ɓangaren ahli sunna, amma ba dai ɗan ɗariƙa ya gaya wa ɗan ɗariƙa gaskiya ba. Ba ku taso akan haka ba, ba ku ginu ba, ba ku koya ba, kuma ba ku iya ba. Don haka mu wannan ɗin ba wani abin dariya ba ne, babbar abin a kalli harkar tamu akwai Allah a cikinta, akwai nasara a ciki ne. Wannan yasa muke baiwa wannan bawan Allah shawarwari. Kuma har a haka ina yi wa masu yi masa raddi ɗin jan hankali cewa ya kamata su taka a hankali. Bai kamata ba raddi ɗin a mai da shi sana'a, bai kamata ba. Yau a ƙwaƙwalo wannan a raddi, gobe a ƙwaƙwalo wannan a raddi. A ba shi shawara dai abin da ya kamata ya gyara ya gyara, amma kar abin ya zama wani turare mai ƙanshin ɗan goma da ake so a ji. Don haka nake cewa da ku masu dariya, masu komawa gefe, har da program na musamman ana ɗaura hotonsa ana cewa ko ta kace me ko menene ko menene, hakan nan dai waɗansu maganganu na isgilanci. To za ku yi ku ƙare, muna nan akan bibiyar kafircin ku da shirkar ku da take a cikin littattafan ku. Ba za mu daina karantawa ba. Idan yau ko gobe mun tsaya mun yi magana akan malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, ku ban mu da abun mu, namu ne. Amma wannan ba ku da madakal a ciki, ba ku da mashiga, kamar yanda ba ku da wani muhalli da za ku wata dariya Domin in shi ya faɗi wani abu ne da muke ganin kaman bai dace da girmansa ba, ku kuma naku kafirci suke tafkawa kun basu. Wannan littafin da yake a hannuna littafi ne na a Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari. Tijjani Usman Zangon Bare Bari. Ganan sunan littafin, ƙasidu ne ya zuzzuba a ciki wanda ya ambace su da cewa abin ƙayatarwa ga masu shauƙi, yani Mirwaqul Ushaq. Sunan littafin kenan. Sunan ƙasidun da ya zuba a ciki kenan. Ba abin da yake a ciki, ziga shehu da kambama shi. Garin ziga shi ya kambama shi, sai ya ɗauke shi kacokan ya ajiye a matsayin Allah. Ya ɗauki shehun kacokan ya ɗora a matsayin Allah. Ku bari ku ji abin da yake faɗa. Wani ɗan guri kaɗan zan faɗa muku a cikin wajen baitittuka masu yawan gaske, masu tari. Wannan kawai kamar muhallin shahid ne zan ɗauko inda nake so in nuna muku cewa kai ya fi haƙura da komai ma ya mai da shehun nan Allah. Wal iyaz billah. Inda nake so in karanta mana, ku yi haƙuri. Ya ce, innani mahma tarani shugulati fi ibrahami fa huwa qalbi wa lisani wa julusi wa qiyami harakati ma'a sukuni wa masiri wa maqami. Subhanallah. Wa dija'i wa firashi ya ƙazati wa hawa manami. Wannan Shehu Ibrahim kenan. Shahidi wa huwa guyubi summa sam'i wa masa'i wa huwa zauqi wa huwa lamsi wa huwa nazari wa ishtimami wa huwa fawqi wa huwa tahti wa wara'i wa amami wa huwa kulli wa huwa juz'i wa salati wa imami wa huwa ma'mumi wa fazzi wa zakati wa siyami. A'udhu billah. Wa huwa mali wa kafali shaykhi malun inta'ami wa huwa ramadani wa idi wa huwa hajji fil harami. A'udhu billah. La tara shay'an siwahu, la tara shay'an siwahu. Da ma ka ce la'ara min kasi auli zami. To bari in tsaya a nan tunda waƙar tana da tsawo, amma dai a Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari ne yake faɗin wannan fassara a gurguje. Ya ce duk inda ka ganni ni, inna ni mahama tarani, duk inda ka ganni shigula tifi Ibrahimi, abinda na sa a gaba aiki na na yau da kullum shine Barhama kawai, ko kuma yana cikin sha'anin Barhama. Kun gane? Mana shi kaiwa da kawowansa, tsayansa da zaune, farin cikinsa da ɓacin rai, zuwa da dawowa, duka akan sha'anin Barhama yake abinsa. Koyaushe zai bauta wa Allah kuma ba sani. Ya ce fa huwa qalbi wa lisani, Barhama shine zuciyata kuma shine harshe na. Dan haka zuciyar shi take tunani, Kuma harshen shi yake faɗa. An gane? Tabɗi. Wajlusi wa qiyami shine tafiya ta, ma'ana shine zamana kuma shine tsayuwata. Ko ina aka kai alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Wannan aya ko ina aka kai ta, to Barhama ne dai zaman, Barhama ne tafiya, Barhama ne zuciyar, Barhama ne harshen. Ina kuma rabon Allah yake da ya ce waɗanda suke ambatansa a tsaye da a zaune ko suna kwance, Allah suke ambato, Allah suke tunowa, tunaninsu akan ayoyin Ubangiji ta'ala suke yin sa, halittar sammai da ƙasai, ƙudurar da Allah ya zuba a ciki. Wannan shine aikin su. Yanzu shi wannan aikin ya basu, wannan aikin ya bashi. A'a, yanzu na Barhama yake, shine zuciyarsa, shine harshensa, shine tsayuwarsa, shine zamansa, shine zuwansa, shine dawowarsa. Yace kuma shine harakati ma'askuni, in nayi motsi, motsin Barhama ne, in nayi shiru, shirin Barhama ce. Wa masiri shine tafiyata, in ina tafiya shine tafiyar, kuma in na tsaya ma shine tsayawar. A'udhu billahi. In na kwanta, ittija'i kwanciyarsa ce, wa firashi shine shimfiɗar ma. Ya ƙazati in ina faɗake, ma'ana kishiyar bacci kenan, to Barhama ce, ta Barhama ne wannan faɗaken tawa. Haka kuma wa manami shine baccin nawa, in nayi bacci ma shi nake mafarki. Wa huwa zauqi wa huwa lamsi, in na ɗanɗana wani abu shi na ɗanɗana, in na taɓa wani abu shi na taɓa. Ku tsaya ku ji ƙarshen magana. Wa huwa nazari washtimami shine gani na, in duk abin da na gani to ganin nan nawa Barhama ne, abin da na shaƙa ma hanci na ji, Barhama na ji. Kun ji? Wa huwa fawqi wa huwa tahti, shine sama na kuma shine a ƙasa na. Wa wara'i wa amami, shine a bayana shine a gabana. Wa huwa kulli wa huwa juz'i, shine gaba ɗaya na kuma shine yanki na. Wa salati wa imami, kuma shine sallata kuma shine limami na. Allahu akbar. Wa huwa ma'amumi wa fadhi, kuma in nayi sallar jam'i ma shine jam'in. Wa fadhi, in nayi sallah ni kadai ma sallah ni kadai din shine. Wa zakati shine zakata, wa siyami shine azumi na. Tini ya mance da inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Wannan lillahi kake cewa ko shi kuma lil burham. Yace wa huwa mali shine dukiyata. Wa kafani kuma ya ishe ni shi wannan shehu malil inta'ami ya ishe ni abin da duk za a ambace ni'imtuwa to ya ishe ni. Wa huwa ramadani wa idi, kai Barhaman nan shine ramadana dina, wa idi kuma shine idi na. Wa huwa hajji fil harami, kuma shine hajji na kuma shine harami na. Dan haka komai nawa kawai Barhama ne. Wal muhallatu manasik shine guraren ayyukan hajji na. Wa huwa tauhidul kirami, wa huwa tauhidul kirami, kai Barhaman nan fa shine tauhidin manya. Duk wani wanda yake babba, kun gane, to ba Allah ne abin kadaitawa a gurinsa ba, bal inna ma Barhama shine abin kadaitawa a gurinsa. Kai kana maganar Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to kai ƙaramin alhaki ne. Amma manya manya Barhama shine wahdahu la sharika lahu wa gunsu. Kun gani? Dama kuma ya faɗa a cikin wannan littafi, ina yake ne a nan kusa? A cikin wannan littafi Jawahirar Rasail ya ce wannan la ilaha illallah daman ka ce la ilaha illallah, wannan karatu ne na 'yan dagaji, baka je ko ina ba a mukami. In karatun ka ya ƙara gaba, to la ilaha illa huwa. Idan karatun ka ya ƙara gaba, to za ka daina cewa komai, sai ka ce la ilaha illa ana. Wannan fa ana ɗin ba wai ta kana hakaitar da abin da Allah ya gaya wa kansa ba ce, a'a, kai ɗin ne yanzu la ilaha illa anta. Haka ya faɗa a cikin wannan littafin na Jawahir Rasail. Wannan rashin kunya tana nan a cikin ku, tana nan a rubuce a cikin littattafan ku. Ga wannan littafin shi ma littafi ne na Ajaibu Sheikh, wanda ya rubuta shi wani shehun malami ne wanda ake kiransa Zazzakin Zaria, Kaulahin Zaria, Kaulahin Zaria. Afuwan yan shi akwai haƙuri, ba Zakzaky na ku ba, Kaulahin Zaria haka ake ce masa. To shi abin da ya faɗa, barhamu awwaluna, barhamu akiruna, barhamu zahiruna, barhamu baɗinuna, barhamu basmaluna, barhamu hamdaluna, barhamu hailaluna min kulli nataqati, barhamu umdatuna, barhamu quwwatuna, barhamu qudwatuna min al-ibadati. Duka wannan huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, haka Allah ya faɗawa kansa. Shi kuma wannan sai ya kwacewa Allah wannan mukamin, sai bai barhamu. Barhamu huwal awwalu, barhamu huwal akhiru, barhamu huwal zahiru, barhamu huwal batin. Ajaibu Sheikh Muhammad Hamal ɗan Zaria, bazazzagi ne, shine wannan rubutun. Duka wannan kadabar tana nan a cikin littafin nan ba. A cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wannan magana da wancan yaron ya faɗa muke ganin yayi rashin kunya. Ya zaka kalli salatin Annabi kama haɗa shi da salatin Ibrahimiyya? To a gurin shehun nan sai ya gani wannan shehun, Shehu Tijjanin kansa a cikin Jawahirul Ma'ani abin da ya ce, salatul Fati guda ɗaya ta fi salati Ibrahimiyya biliyan biliyan. Haka Shehu Ibrahim in ya maimaita wannan maganar a cikin littafin Kashiful Ilbas. Gashi, salatul Fatihi guda ɗaya ta fi salati Ibrahimiyya biliyan. Duka wannan kadabar tana nan. Saboda haka dan kun ji mu wata rana mun zo muna yi wa Dr. Idris nasiha akan waɗansu abubuwa ya gyara, ku bar mu da abunmu, babanmu ne, malaminmu ne, bakku da ta cewa a ciki. Wannan kuma baya nuna shikenan yanzu mun koma faɗa da kanmu ko mun ƙyale ku. Wannan.